A wani hotel. Sannan ya je ya ɗiɗɗibi magungunan shi da zai sha na cewa zai nuna bajintar shi akan wannan yarinya 'yar ƙarama. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a wannan tasha tamu mai albarka, wato Gamzaki TV. Ni ce taku Ummi Muhammad, wacce kuka fi saninta da Zahra Buhari. Yau na taho muku da wani labari ne mai daɗi, ko kuma in ce wani labari abin al'ajabi. Tunda kowa na san zai so ya ji labarin, to shine daɗin shi. Abin al'ajabin kuma shi ma idan kuka biyo ni duk za ku ji yanda abin ya kasance. Da farko dai abin da nake so in yi bayani a kai shine ina so in janyo hankulan 'yan uwanmu maza da mata akan shaye-shayen magunguna da ake yi na kan cewan ka burge matarka ko kuma ka burge budurwarka akan shan magungunan da suke ƙara kuzari da sauransu. So bai dace ba. In har kana so ka yi wannan abin ne, kamata yayi ka je ka samu likitanka ya gwada ka, sannan ya faɗa maka irin maganin da ya dace ka sha, amma ba ka je ka yi da ka wanda zai zo ya kasance maka ya zama matsala, sabida an sha mutuwa akan irin wannan al'amura. Za ka ga ango an yi aure yau, gobe, jibi ka ji ango yana asibiti. Akwai angon ma da tunda ya tafi asibitin har yau amaryar shi bata gan shi ba. Ba ina nufin ya ɓata ba ne, a'a, ina nufin ya rabu da ita har sai dai su haɗu a lahira kuma. To ka gani ai kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Abin da ya dace ma'aurata su dinga lura da shi shine in har hakan kake buƙata, ka tuntuɓi likitanka ka kuma yi amfani da abin da ya faɗa maka. Sabida hakan ya kasance akan wani mutum, ba ƙaramin mutum ba ne, babban mutum ne, amma kuma ya je ya gwada basirar shi akan 'yar ƙanƙanuwar yarinya. Sannan kuma bayan ya yaudari iyalansa akan cewan zai yi tafiya, ya sallame su shi zai yi tafiya ne. Ashe kuma ya riga ya tattara al'amuransa akan wata yarinya, sun gama shiryawa. Yarinyar nan kuma 'yar ƙanƙanuwa ce. Abin mamaki, wataƙila a cikin 'ya'yan shi ma akwai waɗanda suka girme ta. Amma yarinya 'yar shekara 17 suka making arrangement inda za su haɗu da ita a wani hotel. Sannan ya je ya ɗiɗɗibi magungunan shi da zai sha na cewa zai nuna bajintar shi akan wannan yarinya 'yar ƙarama. Ashe zancen akan shi zai ƙare. Menene zancen akan shi zai ƙare? Bayan ya je ya gama yin iya abin da zai yi, daga ƙarshe sai gawar shi aka samu. Ita kuma yarinya ta zo ta rikice, ta rasa yanda za ta yi. Ta zo ta kirawo ma'aikatan wannan hotel akan su zo su ga abin da ya kasance. Bayan an zo an kama ta na wani ɗan lokaci, yanzu wannan yarinyar an sake ta. Yanzu abin da nake so ku faɗa min a nan shine, yanzu waye laifin waye? Laifin ran shi ya daɗe ne ko kuma laifin wannan 'yar yarinya 'yar shekara 17? Wataƙila bata taɓa sanin wani ɗa namiji ba ma sai a kan shi, shi kuma ya sha yi, amma ya zo ya ce zai gwada basirar shi a kanta, 'yar ƙaramar yarinya. Kun ga ita dole ne za a sake ta. Shi kuma tunda shi ya janyo ma kanshi, dama an ce duk tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa yake duka. Yanzu ina so ku faɗa min, laifin yarinyar nan ne ko kuma laifin shi ran shi ya daɗe ne? Sabida Allah, ga hotuna nan ma duk za ku kakkalla domin kuma ku tantance mana abin da yake faruwa. Abin da nake so da ku shine mu tattara hankulanmu, mu yi haƙuri, ko kuma in ce mu dinga yin abin da ilimi, domin ana yin abin babu ilimi. Kawai kowa yana so ya gwada basirar shi ne, ko kuma yana so ya zama ni wane ne na kai, sabida haka zan nuna. To ƙarshe garin nunawa sai dai a nuna ka. Sabida menene? Yanzu gashi waɗannan nuna su ake yi, kaga ba su nuna ba. Ƙarshe kuma ya rasa ran shi, duk da dai mun san kwanan shi ne ya ƙare, amma akwai sanadi, akwai dalili. Shi ka gani, a zo a tashi mutum a ce dalilin mutuwar shi kenan, kaga ai wannan al'amari bai yi ba, kuma ba ma da iyalansa ba, a'a, da wata can daban, ba matar shi ta aure ba. To Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Allah ya sa hakan ya dinga zama mana darasi ko ya zama mana karatu akan kasancewar irin waɗannan abubuwa. Na gode muku, Allah ya sake haɗa mu da ku a kashi na gaba.